Turƙashi, wata sabuwar rigima ta sake ɓarkewa a tsakanin Ishaq da kuma Dr. Mai Nasara da kuma Hasiya, inda babu shakka a yanzu haka Ishaq budurwar da ya gani ya ji yana son ta kuma yake tunanin zai aure ta. Irin wani sharaɗoɗi da ta gindaya masa. A cikin waɗannan sharaɗoɗin da budurwar Ishaq ta gindaya mata shine har ɗaya daga ciki tana so tana buƙatar cewa in dai yana son soyayyarta har sai ya kashe Mai Nasara, sannan kuma za su yi aure. Kuma haka zalika kar ya sake ya bari Mai Nasara ya ƙara aure. Waɗannan dalilan su ne za su sa su ci gaba da soyayya. Inda a yanzu haka dai Ishaq ya yi nazari da duba gurin yadda za a yi ya shigar da wannan lamari, inda yake tunanin ta yadda zai ɓullo wajen kashe yayan nasa Mai Nasara domin dukiyarsa. To dai wannan turka-turka sai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ku ji yadda ta kaya a cikin shirin Labarina na wannan satin. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa, kafin mu ɗora ma wannan sharhi namu, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkanin wasu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan sabuwar rigima dai da ta sake ɓarkewa tun bayan Ishaq ya ga budurwar da zai aura, inda a lokacin da ya je gidansu domin zuwa zance, zuwansa na farko ke da wuya wannan budurwar Ishaq ta kafa mai waɗannan sharaɗoɗi, inda take buƙatar cewa ya kashe yayansa da hannunsa, wato Mai Nasara, inda burinta shine a kashe Mai Nasara kuma dai ya hana shi aure, ya hana shi ƙara aure. Inda wani gefen kuma Dr. Asiya tana nan tana jiran Mai Nasara domin ya zo ya nemi aurenta, tunda dai auren nata an fasa shi. Haka zalika ba ta da wani buri face ta ganta a gidan Mai Nasara, inda take tunanin za ta samu kulawa 100% kuma insha Allahu za ta ba shi abubuwan da yake buƙata. To dai wannan turka-turka a cikin wannan shiri na Labarina na wannan satin dai ba a cewa komai, sai dai idan kun kalla da idonku, sakamakon cewa abubuwan da suka ƙunsa a wannan satin rigima ce ba 'yar ƙarama ba, inda a yanzu haka Nadiya tana cikin kurkuku, inda shugaban gidan kurkuku ya kai mata ziyara, ya kai mata ziyarar kan cewa ta yi haƙuri ta rufa mai asiri, inda ita kuma ta yi alwashin cewa sai ta tona mai asiri, inda duk abubuwan da yake aikatawa a gidan yari, inda babu shakka a lokacin shi kuma ya gano ƙawarta Maryam, inda da Maryam da Nadiya duk burinsu guda ɗaya ne, burinsu shine fa su dai kashe Mai Nasara su samu dukiya mai yawa, inda shi kuma wannan shugaban gidan yari shi kuma yakan amfani da su wajen biyan buƙatarsa wacce ta yau da kullum, inda ya ba su alƙawarin tabbacin cewa za a fito da su nan ba da daɗewa ba. Ta haka yake musu romon baka yake. Wannan shugaban gidan yari ya yi abubuwa da dama da Nadiya, inda Nadiya ta yi tunanin cewa za a sake ta ba da daɗewa ba. Wannan dalilin ne ya sa ya ta ba shi haɗin kai domin ya fitar da ita, inda take shirin cewa idan ta fita tana da wani ƙarashen aiki a kan Mai Nasara, inda babu shakka ita kuma Maryam tana nan tana jiran Mai Nasara domin ya ƙara aure, inda ba ta da wani buri face ta ga Mai Nasara ya ƙara aure ya haifi 'ya'ya masu lafiya, inda Maryam dai tana matuƙar damuwa inda ta ga wannan auren yana rawa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu mai albarka.
Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, to ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni.